Duk da irin saɓanin fahimta da ake samu a tsakanin malamai game da shugabancin mace, jam'iyyar APC ta tabbatar da cewa ba ma fargabar zaɓen gwamna duk da 'yar takararmu mace ce a jihar Adamawa, Hajiya Aisha Binani. Shahararren malamin addinin Musuluncin nan kuma babban ministan sadarwa a Najeriya, wato Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, ya yi wani gajeren nasiha zuwa ga al'ummar musulmi a kan ƙoƙarin kwatanta kyawawan ɗabi'u. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don jin cikakken rahoton. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka, tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A yayin da ake ci gaba da samun saɓanin fahimta a tsakanin malamai game da tsayawar takarar 'ya mace shugabanci, kamar yacca a wannan lokaci muhawara ta yi zafi game da takarar da 'yar takarar jam'iyyar APC a jihar Adamawa, wanda ta kai ga an samu rashin fahimtar juna tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo game da tsayawan takarar 'ya mace. Jam'iyyar APC, wanda ita 'yar takarar gwamnan jihar Adamawa, wato Hajiya Aisha Binani ta tsaya, ta tabbatar da cewa ba sa fargabar duk da 'yar takararsu mace ce game da shi wannan zaɓen da za a fuskanta, inda suke da ƙwarin gwiwa cewa 'yar takararsu ita za ta lashe zaɓe. A yayin da ya rage ƙasa da mako guda a gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a Najeriya, jam'iyyar APC a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin ƙasar, wadda ke da 'yar takarar gwamna mace ɗaya tilo a ƙasar, ta ce ba ta jin tsoron karawa da kowace jam'iyya. Mai magana da yawun gangamin yaƙin neman zaɓen 'yar takarar gwamnan, Malam Ahmad Soja, ya shaidawa 'yan jaridu cewa a shirye suke tsaf a gudanar da zaɓen gwamnonin. Ya ce a zaɓen da ya wuce na shugaban ƙasa akwai mutane da dama da suka faɗi zaɓen domin har a gwamnoni ma, sannan akwai wasu jihohin da gwamnoninsu na kan mulki ma, amma jam'iyyarsu ta faɗi zaɓen shugaban ƙasa a jihar, don haka batun kada gwamna mai ci mu ba ya ba mu tsoro. Malam Ahmad Soja ya ce wai batun cewa zaɓen mace na da wuya, mu mun san cewa duk mutumin da yake da tausayi da tausayawa al'umma, dole ka ga al'ummar suna son sa, don haka ita Aisha Binani ba ta da wani abu ma da ta fi mayar da hankali a kansa kamar tausayawa al'umma da take yi. 'Ya'yan jam'iyyar ta APC dai na ta yin wannan kalamai ne a yayin da jama'a da dama ke ganin yadda karawar za ta kaya tsakanin kallabi da rawuna. Sanata Aisha Ɗahiru Binani dai za ta kara ne da Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri na jam'iyyar PDP wanda ke neman wa'adi na biyu. Kuma kamar wasu 'yan takara takwarorinta maza, Sanata Binani ta bi lungu da saƙon jihar Adamawa tana yaƙin neman zaɓe a wani yanayi da ba kasafai ake ganin mace na takarar kujera mai girma irin ta gwamna ba, musamman ma A arewacin Najeriya, inda lamuran da suka shafi al'ada da addini ke katsewa mata hanzari. Aisha Binani dai ta kasance 'yar majalisar wakilai, kana likafa ta ja gaba ta zama 'yar majalisar dattawa da ta wakilci gundumar Adamawa ta Tsakiya. Akwai dai al'ummar jihar Adamawa da dama da ke nuna goyon bayansu ga takarar Sanata Aisha Binani, waɗanda suke ganin ita ce ta fi cancanta. A ranar Asabar 18 ga watan Maris ne ake sa ran za a yi zaɓen gwamnan, kuma 'yan magana kan ce inda ba ƙasa a nan ake gardamar kokawa. Shahararren malamin addinin Musuluncin nan a Najeriya kuma ministan sadarwa na Najeriya, a Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, ya yi wata gajeriyar nasiha ga al'ummar musulmi game da ƙoƙarin koyi da kyawawan ɗabi'u, kamar yadda ya karanto wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da yin koyi da kyawawan ɗabi'u, wanda insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da shehin malamin a ji shi wannan nasiha. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu da wasu kyawawan ɗabi'u da su ne adon bawan Allah na ƙwarai, kuma su ne adon baiwar Allah na ƙwarai. Hadisin iya cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha, hadisi na 1938, yana cewa: Alaika bi husnul khuluq wa tulis samt, fa wallazi nafsi biyadi ma tajammala al khala'iqu bimithlihima. Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam ke cewa ina maka wasiya da kyawawan ɗabi'u kaman gaskiya, riƙon amana, tausayi, kunya, adalci, girmama na gaba da kai, kyautatawa ta kowane irin ɓangare, yaƙini da haƙuri. Na biyu kuma yake cewa wa samt, ina maka wasiya da yawan yin shiru, kar ka yi magana ko kar ki magana sai inda ya zama dole. Yace wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ma tajammala al-khala'iqu bimithlihima, wallahi al-azim, mutane ba su da abin da za su yi ado da shi da ya kai waɗannan ababe guda biyu. Na farko kyawawan ɗabi'u, na biyu yawan yin shiru. Ba ma magana sai inda ya zama dole, kuma maganar ‘yar kaɗan ce. Allah ya ba mu ikon koyi da waɗannan kyawawan ɗabi'u. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.
To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen rahoton namu na wannan lokaci, tare da fatan an ji daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A ci gaba da ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Tare da fatan wanda yake sabon zuwa wannan tashar tamu bai danna mana subscribe bai ƙoƙarin ya danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like, Allah a kuma yi sharing zuwa sassa daban-daban don al'umma su je su amfana. Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.